أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora a cikin harkokinmu. Wannan ababe da muke faɗa, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya dasa shi a cikin zukatanmu kuma mu riƙa amfani da shi. Mu da muke gaya muku, Allah shi subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiwatarwa. Kuma a ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da haƙuri da mu, a ci gaba da yi mana uzuri. Wala ba muna yi ba ne don son ranmu, sai dan dai aiki da yayi yawa. Allah ya muku albarka gaba ɗaya duk inda kuke a faɗin duniya. Yadda kuke ƙaunar mu don Allah, Allah Ubangiji ya isar muku da wannan lada na soyayya da kuke mana. Mun gode, Allah ya haɗa mu Jannatul Firdaus. Yau ga mu ga ku. Ni da kuke gani na a talabijin a duk duniya, yau a ce a aljanna gashi muna kallon juna, ni da ku muna kallon ku. Allah kai mana haka, Allah kai mana haka. A me yasa, menene yasa, tambayar ku nake, ku al'umma gaba ɗaya. Shin wai me yasa yaran masu hali, yaran masu dukiya suke son talaka? Menene dalili? Yaran mata, musamman mata, me yasa suke son 'ya'yan talakawa? A wancan zamanin na dauri da na yanzu, me dalili? Mu ƙara ma juna ilimi. Alhamdulillah, mu 'ya'yan talakawa ne, kuma cikin talaka muka tashi muka karatu, kuma har yanzu mu talakawa ne. Mun san mu ko suwaye. So su masu halin muke so mu ɗan wasa ƙwaƙwalwa. Meye dalili? Ya kamata mu zauna mu natsu, mu gane meye yake tafiya a duniya. Shi al'amari na rayuwar duniya abu ne mai sauƙi. Idan ka ɗauke shi da ƙarfi, to zai kuma mai da kai abin da baka tunani. Saboda haka abu ne mai simple. Zan ba ku wata kissa da ta faru. Wannan abin da zan faɗa, wanda abin ya faru da su suna ji na, za kuma su ji, domin suna bibiya na, sun san ni. Muna magana a aure, a aure, a aure, a aure na sunnan manzon Allah, na aure ibada, ba aure al'ada ba. Kullum ina faɗin wannan magana. Za ku samu zuriya ta gari, Allah zai sa albarka a cikin aurenku, sannan kuma za ku samu kyakkyawan mu'amala da ƙaunar juna, ba raini. Ku gwada, kai mai hali, ka ba da aurenka ga wanda ‘yarka take so, in dai bai saba ma shari'a ba, bai saba ma dokokin Allah ba. Kar ka aurar da ita akan abin da ba ta so. Shi wancan ɗan shi mai hali ne, ita ma babanta mai hali ne. Sai lokacin da ya ga dama ya dawo gida, zai iya shigo mata ƙarfe 1 na dare, kuma ya zo ya kama bacci, ta je ta raɓe shi, ya kauda hannun shi, ya ce ke tafi ba, ni na gaji. Ina ka je? Matanka ta sunna kana ce mata ka gaji. In ma ka gajin, ba za ka lallashe ta ba, saboda haƙƙinta ne. Wai wannan hadisin da aka ce idan mata suka bibiyi maza, idan namiji ya zo ma matarsa ta ƙi yadda da shi, mala'iku na tsine mata har gari yau. Dan Allah malamai, ku fito ku yi mana magana, ku yi mana bayani. To wai idan ita kuma ta je tana so ta biya bukatanta, ita kuma shi kuma ba a tsine mishi? Tana da buƙata, baiwa Allah, ta ci ta ƙoshi, akwai apple, akwai juice, akwai naman kai, akwai naman kaji, akwai farfesun kifi, akwai wane ne da wane ne. Ta ci ta ƙoshi, ta sha ruwa, ta ci apple, ta sha ruwan kwakwa, ta sha madara, ta ci yogurt. Ta zo ta zauna, duk wasu shuka-shukai na tada sha'awa ta riga ta yi. Ka dawo, ta zo wajenka, ka ce ka gaji, kai ba za kai ta tafi abinta. Malamai, ku fito ku yi mana bayani o. A fito a warware mana zare da abawa. Wai lafiya kalau shi kenan, free ya free kenan, shi yayi free, bai da laifi.
Masu kuɗi, kusan wanda za ku auren ma yayanku. Ku ji tsoron Allah, ku duba wanda yake da addini, wanda ya san mutunci, ya taso gidan daraja, ku aura mashi yayanku ta zauna lafiya. Allah ya sa musu albarka, ya ba su zuriya masu kyau, 'ya'yan itatuwa masu ƙanshi, masu sa faranta rai. Ku ne a shahadu, ina gayawa kullum, masu kuɗin nan ku ne kuke da abin da za ku yi wanda za ku sai aljannan ku tun daga nan duniya. Kuɗin nan da Allah ya baku, ya san ko ku suwaye sannan ya baku, kuma an jarabce ku ne da kuɗin, in ma ku sai aljanna, in ma ku sai wuta. Kai amfani da kuɗinka wajen bautar Ubangiji, wajen tabbatar da addini a ban ƙasa. Me ya tabbatar da addini a kan ƙasa? Ka gina al'umma, al'umma ta zama ta gari sanadiyar ka an ƙyanƙyashe mahaddata Alƙur'ani, hafizai wanda za su ci gaba da karantar da al'umma. A shikenan, mutum ustazu ne, dan islamiyya ne, wa zai ci, me zai ci, me zai baki? Kai kake ciyar da shi? Kai ne kake bashi abinci ko Allah da ya halicce ka ya halicce shi? Kuna ƙwarin 'ya'yanku ne. Wallahi lazim, a nan garin da nake akwai masallacin da na je muna sallah, limamin da yake jan sallah, matan unguwan, matan gurin, ba zan faɗi gurin ba, ɗan rukumi ne wanda guri ne wanda ba a shiga, suka turo da letters suna gaya ma Imam ɗin, iyayenmu sun killace mu a cikin gida, ba wanda yake zuwa wajen mu, samarin cikin gari ba sa zuwa an sun zo neman mu da aure, su kuma na nan cikin da muke da su ba sa neman mu, suka zo ba ma sa neman mu da magana arziki sai magana na baɗala. Sannan kuma ba wanda zai zo gidan nan. An yara ne fa sun fito suna faɗin wannan magana. Saboda haka su suna buƙatan a ma iyayensu addu'a, a ma iyayensu addu'a da Allah su ba su su auri wanda suke so. Dole sai mun gyara, sai mun gyara. Abin da nake cewa zan gaya muku shine, wata yarinya ne a ɗaya daga cikin garuruwan nan namu na arewacin Najeriya take zuwa makarantar boko, idan ta dawo za ta tafi islamiyya. Yar gidan attajiri babba mai kuɗi a cikin wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Yanzu magana da nake ina farawa shi da abin da ya faru da shi yana ji na. Yarinya idan ta zo makaranta ta zauna ana karanta da su islamiyya, malamin da yake karanta da su ya sayyidi Allah sarki ustazu, in ya zo yana ba da misali sai ya ce, wai me yasa ba kwa irin shiga na wacce? Ke kina zuwa makarantar islamiyya amma ki ji yadda kike zuwa kai a buɗe hannu kaza. To duk lokacin da malamin nan zai ba da misali sai ba da misali da wannan yarinya. Tun tana ibtida'iyya har ta zo sanawi, malamin nan yana karantar da su kuma yana makarantar, ita ma tana makarantar. Misali tana firamare har ta je secondary, kuma yana shiga ajin kuma yana karantar da su, kuma ita kaɗai ce wajen ubanta mace. Shikenan aka zo maganar aure, ana ta maganar aure, ya ce shi autar shi a ƙyale ta, duk wanda ta ce tana so shi zai aura mata shi. Babban mutum ne wallahi a ƙasar nan, babba, kuma yana nan da rai. Haka aka yi wannan abu, yarinya ana ta jira ta gama jami'a kuma tana zuwa makarantar islamiyya. Aka zaunar da ita, to ki fito da miji, tunda shi ma baban nata babba ne kuma mutum ne mai daraja. Aka ce waye kike so a cikin samarinki? Samari suna zuwa wajen ta, manya-manyan yayan masu kuɗi suna shigowa, saboda su kasan harkar su na masu kuɗi cikin gida ake shiga, eh ba matsala, wanda dama kuma wannan ya dace, haka ɗin yana da kyau. Kawai yarinya tana cewa ta ce wani take so, sunan shi wane. Aka ce waye wannan? Ta faɗi sunan shi, aka ce a ina yake? Ta ce a islamiyya. Ya ustazu, ta ce tana so wallahi. Wannan malamin ta ce tana so. Baban ya cika da mamaki, maman ta cika da mamaki, yayyunta duk suka cika da mamaki, yanda take, yanda Allah ya mata tsari da jiki da mai kyau, ga ta wannan gidan amma ta ce tana son ya sayyadi. Baban ya ce wallahi duk wanda take so zan bata, in dai bai saba ma addini ba.
Da yake shi ma babban mutum ne. Shikenan, yarinya ta zo makaranta ta ce ana son ganinmu, babanmu ya ce yana son ganinka. Gaban sai Sayyidi ya faɗi. Ya ce ta gaya mishi lafiya, ta ce za ta gaya mishi amma ya je ya ji da kanshi. To shi ya yi tunanin irin magana ce ta makaranta ko wani problem ta faɗa kaza kaza kaza. Shikenan ya ja abokin shi ɗaya suka tafi akan keke. Tun gate ɗin farko aka fara dakatar da su. Suka ce mai gidan ne ya ce su zo. Haka suka aje gwangwanin kekensu a gefe suka shiga. Suna shiga, baban yana ganawa da mutane bacci suka aka ce su shigo. Wane ne wane a cikinku? Ya ce ni ne. Ka san ɗalibarka wacce? Ya ce na sani. To ta ce tana son ka da aure. Wani abu da nake gaya muku wallahi yana yanzu suna ji dukansu, saboda misali ne muna karantarwa ne. A take a gurin zufa ya rufe shi, ya kasa magana. Da baban ya lura ga halin da ya shiga ciki sai ce ku je sai kai shawara sai ku zo. Ya fita gida, keke ta ƙi tukuwa, ya sayyidi ba za ta tuku ba. Aka tafi aka je gida, yana da babban wansu, mahaifinsu ya rasu, Allah ya mishi gafara, Allah ya yafe mishi. Ya je samu babban wansu ya ce kaji kaji abin da ke faruwa. Shi bai ma iya magana ba, wannan abokin nashi wo shi ne ya ba da labarin abin da ke ciki. Babban wansu ya haushi da faɗa da bala'i, kai baka da hankali ne? Wane gidan wane kaje kace kana son aure? Ya ce wallahi wannan abokin dingi defend. Ya ce ba shi ba ne, shi bai ma sani ba, ita ce tana son shi. To bayan kankare muku labarin yanki, yanzu an yi aure da ya sayyidi, yaran su biyu, ya gina shi sayyidi ya zama babban mutum. An gina makarantar da suke karatun gaba ɗaya, sannan ya samu business mai kyau ya ɗora shi a kai, kuma ga shi yana aure. Why? Me yasa ba za ku irin wannan ba? Yaran suna son talaka, to me yasa kuke ba su wahala, kuke abin nan ɗinsu? An sani daidai ruwa daidai gari yadda ba Hausa suke ba, amma ku samu mai addini mai jin tsoron Allah, ku gina shi ya zama mutum, ku aura mishi. Me kun faɗi ne kuka yaka? Ya fi mata ita wace hankali akan wancan da zai riƙa nushinta yana dukanta kuma ba da za ta yi. Mu yi haƙuri, mu kusanci juna, mu fahimci juna mu da ku. Ku gane abubuwan da muke na kuskure, ku yi mana wa'azi mu bari. Abubuwan da bai dace ba mu ma mu gaya muku ku bari. Amma duk mutumin da ya aurar da shi akan wanda ba ta so, wannan abin da ya sa ne wannan bidiyo, abu ne ya faru a garin nan na Kaduna, shi yasa abun yake bani dama in dan haska ma mutane su gane shin cewa wai menene yasa talakawan suke son masu kuɗi, yaran talakawa suke son yaran masu kuɗi suke son yaran talakawa. Na farko akwai iya soyayya. Eh, zan faɗa gaskiya, akwai iya soyayya, akwai ilimin kowanne wallahi, akwai na boko, akwai na islamiyya. Saboda da ƙyar ake biyan kuɗin bokon ake islamiyya, sai sa yaran talakawa wasu za su dage su karatu. Ku je jami'i ku gani yaran masu kuɗin da suke biyo yaran talakawa har gida suna nuna musu karatu na bokon. Shi ko wancan dama ba ruwan shi, ko ya yi boko ko bai yi ba, aiki ne zai samu, saboda gidan akwai money, akwai money. So ya kamata mu gane shi wancan ɗan talaka ne, wani ma ɗinki yake ya je biya kuɗin jami'a, wani wallahi a caɓa yake, kabu kabu yake je biya kuɗin jami'a. Kana tunanin ba zai tsaya karatu ba? To me yasa 'ya'yan masu kuɗi suke son 'ya'yan talakawa? Wannan ya rage sai a jiya wasu ƙwaƙwalwa. Mu yi haƙuri, rayuwar nan kaɗan ce, ta kusan ƙarewa. Mu saisaita rayuwarmu, mu yi haƙuri da juna. Idan mace ta ce tana son namiji, in dai an tabbatar mutumin kirki ne, yana da sana'a, a bashi. In ba haka ba za a je a jefa ta cikin masifa da bala'i. Allah Ubangiji ya shiryar da mu, Allah ya shiryar da mu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, ka shiryar da mu da mu da su baki ɗaya. Ka sa mu gama lafiya, ka sa mu so juna, mu ƙaunaci juna. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Ina muku fata alkhairi duk inda kuke a duniya, masoyana dukkan ku ina son ku wallahi dan Allah. Allah ya haɗa mu cikin fitar ta firdausi. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.